Duk wanda ta tausaya ma 'ya'yanta, bi iznillah, ina ta maganan uwa, ina ta maganan uwa, saboda ita uwa ake so, ita ce in ta ba da time ɗinta sai ka tarar da yaran nan sun taso. Another solution, kar in manta, tun da rayuwa ya sa yanzu the modern woman ya zama kusan dole sai ta fito tana aiki. Kullum nakan yi magana, tun da akwai abin da ake advocating kullum, menene?
Ake ta wayar da kan mutane.
Equality, Wayar da kan mata, emancipation of women's right. I'm not after that. Ni I'm not a feminist ko ina zan faɗa, amma nakan ce tun da sun dage an nuna ana neman mu mata 'yancin kai da sauransu, me yasa idan aka zo maganan mata ba a yin magana 'ya'yan da ke jikin mata? Duk mace sai dai a yi maganan mata single handedly.
Mata kaɗai ake
Idan za ka yi maganan mace, dole sai mace fa mukarrabai gare ta, mukarrabai gare ta. Duk mace da kaga tana zaune ita kadai, ba za ta rasa dan wanta, yar yarta, dan kaza, dan kai ko Almajiri ne wannan, sai ta ɗauko wanda da safe zai zo ya yi mata aiki, ta aje mishi abinci, ta tafi.
Zagaye.
Turawa wannan kullum na sha faɗi, babu wacce zaka je da wuya, ba wai babu ba, amma mafi akasari su da ma ba ruwansu da wannan family ties ɗin. Idan girma ya zo, ko suna da kare ko suna da mage, Wani ma tsuntsu ne, wannan companionship.
Mage.
In dai mace ce, zaka tara akwai mukarrabai a kanta.
Ka zauna kai kaɗai.
Sai muka zo wani yanayi wanda I'm still trying to talk about the other solution, macen kawai ake magana a kanta. So ina kira ga mata, if you are a working class woman, kuma ke kin san kina da 'ya'ya, especially babies, ku yi ƙoƙari a organization ɗin da kuke, ma'aikatan da kuke, a yi muku creating abin da ake kira creche. Organizations ɗin da suke da hikima, suke da tunani, sun buɗe wannan creche ɗin, ma'ana ɗaki ne ake ajiyewa ko ɗan wani hall wanda ake ajiye 'ya'ya. Musamman akwai ma'aikata, ma'ana nannies, da suke zama don kula da wannan yaran. Iyaka organization ɗin takan yi taxing ɗin ma'aikatan, duk wanda za ta kawo bebinta za a riƙa biyan ki. Don ni na san na yi aiki a ma'aikatu, akwai ma'aikatan da na aiki, masha Allah, barakallah, akwai wannan creche ɗin, akwai gadaje, akwai abun wasa ma yara daga shekara 2 ne ko 3 ne, I can't remember, below. In za ki zo da mai aikin ki, kuɗin shi daban, idan kuma mai aikin wannan ma'aikatan ne, kuɗin shi daban.
Wurin ne.
Ma'ana sun yi providing waje wanda irin after 30 minutes za ki iya zuwa ki leƙa bebinki, in ma za ki ɗan shayar da shi ne, za ki shayar da shi. Kaga wannan sun yi ƙoƙari, sun yi creating balance.
Samu sauƙi Sauƙi.
Ba zai yi a ce wai kin yi awa 1 ba ki ga bebinki ba. Idan ma baby ya samu matsala ko na abu, zaka ga maza maza dama ita in charge in gurin tana da nambobin ku, za ta kira ku, "Wance fa ga bebinki yana nena kuwa," sai ka ga ta zo. So ina kira ga mata, any working class woman, ku yi ƙoƙari duk organization da kuke ciki, in ma za ku sake ginawa ne a gefe, in ma wani guri ne za a yi muku creating, za a iya ID marketing in shi a baku mu.